Kin ga wannan mijin nawa? Wallahi wallahi tallahi ban san shi. Ni faɗa ka ta ma in ga miki, ni fa dan kuɗin sa fa na aure shi fa. Amma wai ba dan ko kyan sa ba ko wani abu na sa.
Watakan in je dan haka ne biki mutunci ba, biki adalci ba, kuma biki ba.
Wallahi dan
Saboda wannan ba haɗuwa ba ce.
Anya ku ke za mu shirya da ke?
To ki zauna wasu ta an shirya miki.
Anya ku ke za mu shirya da ke?
Daga baki. Nani. To zan
Kin tafi ai sai an gaida gida. Ko kuma ya za ki shigo mutane ba sallama?
Tun da gidan ubanki ne. Ko? Ubanki ya gina gida, saboda haka bari ki wannan a ni nan ni na ce na je can na tafasa ka ni kin ɗauke ni holoko ba san ma abin da nake.
To mai mutunci, to tsaya in gaya maka wani, bari in gaya maka wani magana, ka gane ko? Daman ni fa ko ni ba san ka nake ba, ka gane ko? Ni ba san ka nake ba. Daman ni dan kuɗin ka na aure ka, saboda ka so mu gaya ka gane Daman ni ba san ka nake ba.
To je ki je ki sai a gida ai na Ban ni ma zai wa zai jure wahalhalun ki. Rai da rai a asibiti. Ni muna san yan wulaƙancin na wallahi ba kula ta. Sau wajen biyar kenan kina zuba min da ciki. Sai a ce wai wai ciwon mara da yake. Yadda in kina ganin kin more ne kin yi gida kin yi menene kin sa tsofinki. Wallahi tallahi dai hakki na ne sai Allah bi min kai. Yar mutane. Ni ina tabbata kai na a wurin kodadiya. Ai fara ce, fara ce ashe zabiya ce. Bata gama haɗuwa ba. Ni na yar wuya. Kin wa kanki. Ai da jibi muka yi da likita za mu je zan kai babanki a cire masa gwaiwa, amma tun da haka an fasa.
Abin nan ma ya za ka zo ka sa ni layi. Yana nake haka na dawo sai rana kawai da na sha. Tama jira! Tama jira!
Mai gida. Wannan ihu da kake mun.
Sai ki kunsa a ɗaka sai ka ce abin nan.
To me zan yi?
Sai ka ce gidan buredi.
Yaran nan duk gaba ɗaya sun fita.
To.
Ka samo kananzir ɗin mai gida.
To ƙara ƙara ba ta mara ƙara bakan.
Ba bakanta maka rai ba ne mai gida, san da dawowa.
Sannu.
San da dawowa. To mai gida, dama ina son ganka. Kanina.
To me kuma?
Maganan kuɗin ɗan uwan nan nawa. Maganan kuɗin ɗan uwana, kaga kuɗin nan ba nawa ba ne. Kuɗin ɗan uwana ne ya bani ajiya. Ya kamata ka bani kuɗin nan in samu in haɗa mishi kundin in haɗa mishi. Mu rufa wa kanmu asiri mai gida. Dalilin da isa kenan nace zan maka magana.
Yar budurwa akuya an baki nuna ko ina ba za ki nuna a katara.
Zahiri.
Sai ake da yar makafi. Eh ta nuna. Eh ta nuna.
Shine Ni yar makafi
Ake da yar makafi. Da kun yi wa kuɗin mugun sabo, kun yi wa kuɗi mugun sabo. Eh? Yanzu kuɗin da na ɗan are su kuma na ce zan dawo da su. Ni fa na ce zan dawo da su. Eh?
Yau idan yaron nan ya shigo cikin gidan nan ya tambayi kuɗin nan, ya kake so in mishi? Mai gida?
Talauci ya mun ɗaurin guga.
Kai ka so.
Wallahi Yahaya mai kasan ne ya cuce ni wallahi. Wallahi tallahi Yahaya mai kasan ne.
To.
Wallahi shi ya cuce ni, shi ya cuce ni wallahi.
Na je wajen ‘yar uwata magana kuɗi na, sai ta gaya mun ta ce kai ka karɓa. Ina kuɗin suke?
To yanzu nan shine ka tare ni dangas haka, kana nufin yanzu nan ƙarfi zaka nuna min ka karɓi kuɗin ko me?
Eh, in ba kuɗi yanzu akwai rigima.
Dawa.
Da kai.
Wallahi zan yi kutubal da kai wallahi.
Da ni.
Kaska wallahi ka kiyaye ni.
Da sirikin naka za ka yi kutubal?
Ka ta Allah yadda ake lele ƙwallo a kar idan ban lele aka yanzu a karɓa.
To da ni da Da ni da kai za a san wanda Kai ji mana da kake ne.
Wallahi zan lele aka. To shikenan. To wa Kai kai a kaska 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 kaska.
Za ka ba da kuɗin nan ko
Zan baka wallahi, zan baka yanzu zan ba ai suna aljihuna kasuna kasuna kasuna.
Za ka ba?
Eh, zan baka wallahi, ka ga suna.
A ina?
Ga suna ga suna kaska.
Ɗebo su.
Ga suna ga suna kaska.
Za ka bayar ko kuwa?
Eh, ga suna ga suna.
Kawo.
Wallahi.
Na'am. Dan da zuwa.
Tun da na je zan je masallaci na juma'a har na je na dawo, butan nan da na yi alwala tana gurin nan?
Wallahi sha'afa na yi.
Ina Amina? Amina!
Bata daga makaranta ba, Amina.
Bata dawo ba?
Eh.
Yanzu shikenan sai a sa ma yarinyar nan ido. Tuntuni tana a ce tana makaranta bata dawo ba, ana zagin mu a gari.
To amma malam dai kana sana cewa in sun tashi daga makarantar nan sai an musu bita ta awa 2.
Haka fa.
Kuma shikenan ka san magana, kuma shikenan mu ta dawo da zance baya.
To za a fara.
Au, tashi za ka tafiya za ka kenan. Eh, ga na mafaɗa ce an tayi ni kaɗai kenan ko nufin ka kenan.
To shikenan, karasa, na zauna.
To ai gani na ban yi da magana ba, ka miƙe tsaye za ka tafi ka bari.
To
Shikenan yarinya ƙwaya ɗaya da ita kuma sai an sa min ita ida ta zama wato kenan zancen unguwa, shikenan kuma munafukai mahasada sun ga ƴar tawa, shikenan kuma za a riƙa zance a kanta. Haka gurin?
To zan tashi in shiga ciki.
Eh to ko ka tashin ma ni ban gama ba.
Eh. Ba ki bari in tuɓe riga in huta ba?
To ka tuɓe riga, amma da in dai zancen Amina ne.
Ya ki Amina. Lafiya lau. Ba gajiya. A da ina shirin tafiya kuma sai ga kin fito. Wanke wanke? Gaskiya bai dace ba. Ya za a ce yarinya kyakkyawa irin kina wanke wanke? Gaskiya kin sa wallahi rai na riga ya ɓaci. Eh, ya kamata a ce an samu wani wanda zai rinka taya ki. Irin wannan sai ki je ki kinta a hannu. Eh, gaskiya bai kamata ba. To ni abin da ke so ki fahimta, Amina. Ba ma maganar wani yan wanke wanke ko wani sayan aiki ba. In dai Allah ya sa wannan abu namu ya kammala, irin direba naki daban za ki samu. Ko wanda ko ina yake so ki je ba wani matsala da kin sani. Yawwa, kuma gaskiya kamata a ce ma na yi wani abu kan wannan gidan. Ban so a ce ga surukaina suna zaune a gidan irin wannan. Gaskiya dole a ce na musu wani abu wanda za a ce irin surukaina ne. Dan ba zan ji daɗi a ce surukaina ga su cikin wahala ba. Ko ba haka ba? Yawwa, saboda haka yanzu dai komai ya riga an gama. Ba matsala ne ko?
To wani biki za a yi.
To me da me ake so? To, kar ki damu. Ke ce babbar ko kuma ke ce ko? To ku kawo min irin kalar yayin da ke da ƙawayenki duk sai ku kawo min. Kamata ya kuma irin leshi ma ya kamata ku taimaka min shi. Ko? In ko kawo ko sun sa sai a turo muku su. Ina ganin ko da kamar set 20 ko 30 ya isa ko? Eh? Shikenan. Allah ki kai garman da su. To mana. Sai jima.
Ya zancen wannan semester ɗin? Kin ga dai last semester hutu carry overs ne da mu. Na gaji da carry over ki. Dan Allah ya zami. Ni karatu mu wuce carry over nan mai sai ma haka ba.
Ke karatu kike, ta karatu kike ma ni ba ta karatu nake ba. Kawai abin da ke gabana na fi son na samu wanda nake so mai so na na aure ta kawai na huta. Na fi son Allah.
To ai karatu kadara ne. Idan ka saka aje kwalin kayanka duk da ka gama ba a gudu ba wai bacin rana ake so ba, gudun ta ake yi. Idan ta ɓaci kana da kadara sai ka karkaɗe kwalin ka ka fito neman aiki.
In ka samu wanda kake so yake son ka, ina fa zaka wani samu bacin rai gwanda ne aure.
Ni na yi karatun aje a ta fama da carry over mu je in raka ki.
Wa Amina, kin san dalilin da yasa nace ina son magana da ke kuma sirri ne saboda bana son baban ki ya ji. Ire-iren samarin da suke zuwa wajen ki. Duk saurayin arziki idan ya zo ɗaya biyu to ya miƙo hasafi. In kuwa kika ga yayi zuwa biyu bai baki komai ba to ki fita harkarsa. Kin ga samari ma an ba masu mota ba ne ba ke ba su. Saboda matsayin ki ya wuce a ce kin kula saurayin da yake tafiya a ƙasa. Sai wanda yake tafiya a cikin mota. Dube ki ga yadda kike. Shi ma mai kuɗin idan kika ga alamar kuɗi a tare da shi ya makale hannu bai baki ko kobo ba, tambayi ki ce akwai bikin ƙawata za a yi, akwai anko ana sayarwa kaza, ki faɗi kuɗi don i baki. Idan kuma dama kika ga mai kuɗi ne, ba shan kunu ake mai kuɗi ba, da yayi magana ɗaya ki ce to, in ya kowa ɗaya ne wallahi ko haka zaki riƙa kar ki sha kunu. Kin san masu kuɗi ba a sha musu kunu, ta haka ake samu a ta arziki a bar arziki a inda yake. Kin ji na gaya miki, amma irin samarin nan masu yawo a ƙasa babu kokwaran abin hannu, ban ce ki kula su ba saboda matsayin ki ya wuce nasu.
Daman jiya ban faɗa miki ba.
To.
Wani ne a can mai tireda ya ce wai yana so.
Tireda? Tireda? A tebur ne haka da shi da kaya? A'a, ai ba abokin ina, ai kan ma ki sake ki saurare shi, kan ma ki bashi fuska. Da dai a ce kanti ne kato da shi ya cika shi da kaya, sai in ce ki saurare shi ko ma riƙa samun abun masarufi. Amma tun da dan tebur ne kake kula shi ba ke ba shi. Ai dai irin waɗannan fitakan samarin ba naki ba ne, sai wanda suka tada kai da naira tukunna. Yawwa, to irin su zaki riƙa kawo min gida. Kamar yadda kike galle yadda da ke musamman da nake ji da ke fa kamar tsoka ɗaya a miya. Ina ai ba zai yi ba.
Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam. Shige ciki bari a da nan wanke.
Ina su umma?
Wallahi ba ta.
In faɗa miki albishirinki.
Goro.
Na samu wani yaro haɗaɗɗe mai kuɗi in faɗa miki. Komai fa shi ke min yanzu. Bukatun gida ne, meye kuɗi ne, lesussuka faɗa miki a kanki aiko min da su. In kuwa ya zama ce ina buƙatar ƙasa wallahi a lokacin zai miƙo min. Dan ni yanzu aure zan yi.
Wallahi tallahi Amina bar in ga miki wata magana. Ki tsaya ki bincika. Ba taɓa yin aure ba bincike ba, san halin mutumin bai san halin ka ba. Daga samu ko ki ce za ki aure. Kin san masu kuɗin nan ba duka ba ne suka tare suka zama ɗaya. Wani yana son talaka, wani baya son talaka. Saboda haka ki tsaya ki duba mai son talaka daidai mu in so ki ɗauka ki aura. Idan wannan ɗan yana so ban hana ki ba, amma wallahi tallahi ki bincika.
Ai shi ma dan ana son sa a gidansu domin shi ne fa babban gidan kuma babansa ya mutu ya bar masa gado. Kin ga ko ana son sa a gidan ai in ni ma na shiga dole su so.
To.
Da abin da yake so shi za a so masa ko?
Da kyau, Allah ba da zaman lafiya to. Abin da za mu ce kenan ai fata na garin Lamiri.
Miƙo min ruwa in sha.
Zan shanye ta ki ɗebo miki ko?
Ai, ina za ka? Zan je wurin abokai ne.
A'a, gaskiya yawo ba naka ba ne. Tun da ka gama in bautar ƙasar ka, ka dawo ka zo ka kwantar da hankalinka guri ɗaya. Ka ji ko? Ka riƙe kamfanin babanka, ka je ka kula da ma'aikata. Amma ka dinga yawo, kai kenan ka tafi gurin wancan aboki, ka ɗauki mota ku tafi can, ku yi can, ku tafi can. Wace irin rayuwa za ka yi? Kuma ga kamfanin mahaifinka, ba mai kula da shi. Haka ake yi? To ka ji abin da na gaya maka. Ka tsai da hankalinka guri ɗaya. To. Aisha, na'am. Me kike yi ne a ciki? Ki wani abu sai bacci. Kin je kin kwanta kina bacci. Ga fulawoyin nan babu ruwa. Me ki je ki kirawo Aminu ko ya baka ya zo i zuba musu ruwa. Shikenan kika je ka kwanta. Ba zai yiwu ba. Idan ka zo zaman gida zuwa kake yi kai aiki. Idan ko ba za ka yi aiki ba sai ka fidda miji ka tafi. In kuma za ki koma gidan mijinki ki koma. An ce ki koma kin ce ba za ki koma ba. To ki fidda miji, in ba haka ba ko ki zo ki bauta, ki aiki.
A wani.
Hajiya Saima.
Sannu da zuwa.
Na gajiya.
Lafiya gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau. Ya na ganka da rana yau, an da daddare ka saba zuwa lafiya ne in ce ko.
Ina ne a tashi. Ina cikin wani ɓacin rai. Saboda kin ga dai gashi harkokin bikin nan matsuwa suke. Kuma kin san yadda al'amuran suke.
Ba wai ake nake tunani ba, saboda sha'anin mutanen cikin gida da kuma makota da sauran yan uwa. Dukan abin da ake yi na biki ya kamata a ce nema na kukuta na kamanta. Kin gani? To shine nake so idan Allah ya sa wannan na samu albashi na ƙarshen watan nan, to kin ga sai a haɗa shi a kawo su ya sake wani abu.
To Awal, Allah dai ya sa iyayena ba masu kwaɗayi ba ne. Dan dai wannan tun da nace ina yi kace kana yi ba iyakacin su dai su ce Allah ya bada zaman lafiya. Kuma shi aure ya zaman lafiya ake nema. Dan yin su wani kaya su wani sutura ne kar ka matsa kanka. Allah dai ba mu zaman lafiya idan na zo a yi mun a ciki.
Amma a gaskiya na ji daɗi, amma Allah ya daɗi ɗin ko ba dan saboda ke ɗin ba zan iya bakin ƙoƙari na.
Kar ka dai matsa
Nema an gana dai dan kamanta abin da ya kamata in kamanta.
Ya kamata kanka.
A ba wani abin Allah ya sa. Na gode ya saboda
Tana nan lafiya.
Jimana magana nake. Yan mata magana nake. Kina ji kina gani kina kin basar da ni. Kai magana nake yan mata. Jimana.
Wai yaya ne, menene lafiya?
Abin da ya mace ki sa abin da yake nufi ba.
Me yake nufi?
Ah, to magana nake miki kina ji na.
Wai kai yanzu nufin ka wai kana so na?
Ayi.
To jibe ka.
To ki duban mana.
Ni ba na soyayya da baƙin mutum tun da ni fara ce.
Ƙwarai. Ye. Amma yarinya ta ci abinci. Ba wani abu.
Da na taɓa jiran ne, ke ma kuma ai, wannan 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 wannan.
Ai, sun ka shigo ba mai.
To biki san na shigo ba da kina ji na ba sai a kan abinci na ba.
A'a, to kuma saboda Allah da Allah.
A bakin ki baya mutuwa, baya mutuwa ta majira. Wallahi tallahi wallahi zaki tsaya dimi. Alquran. Ni kike
ga dumi na fito. Daga ɗaki na fito ai. Ai dumi na fito. Yo Allah na iya. Nan na ciwo yake yi. Mai gida?
Eh? A kai, ta majira wannan irin jajayen miyar haka. Ta majir jir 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 jir. Ta majira.
Mai gida kenan.
Eh? Ta majira. Ta majir jir.
Mai gida, mai gida. Dama abin da ya sa na ga na yi miya ba mu da abun kaɗi shi yasa na sai yakuwa na ranta maka kuɗi na saya mana yakuwa, na ce bari dan sa mana miyar yakuwa ta fi armashi.
Yanzu nan daga fara cin abincin nawa ta majira, daga fara cin abincin na shine zan magana wata yakuwa.
To ba zan maka maganan yakuwa ba. Ba zan maka maganan kuɗin yakuwa ba. Ba zan maka maganan
irin gidan rago na sarauniya. Ga miyar kina. Ga miyar kina. Ni amma ga miyar kina ni amma ne ba kika nemo min garin ba.
Ba ni na nemo.
Ba kika nemo min garin.
Zahiri.
To shikenan.
Kuɗi kuma nawa ne na yakuwa.
To ai shikenan.
Ka ga shan miya ta ma.
Sai ki sha ai. Sai ki sha. Majira tuwon na haƙe ni.
Ga ruwa kora.
Ba na man nan ka.
Kora da ruwa mai gida.
A'a. Jir jir ta majira. Ai da gangan nake zan biya.
To shi.
Eh zan biya.
To ba damuwa.
Ai ya kuwa wannan tuwon wallahi ba zai ke gaban ba tuwon in ba.
A to ni na ka nuna min kai kana da zuciya ne ka bar mun biya ta ai.
Ai wasa ne ai. Jir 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 amma jira.
Mai gida kenan.
Jir jir jir.
Dubi yan gwal ɗin nan ke ma kin same ta. Lesunan da kika tara a ɗakin nan suna da yawa. Yanzu da haka kike? Ai da ba haka kike ba. Shi yasa nake son ki riƙa kama irin sana so. Kin ga da ganin Nasir ai kin ga akwai alamar kuɗi a tattare da shi tun daga shi ke ma kin gani yanzu. Da haka ire-iren su nake son ki riƙa samowa ba irin kutakon samari ba. Kin ji ko? Kuma kin ga su irin waɗannan 'ya'yan masu kuɗin tarairayar su ake. Kan ki nuna fushi in ma ba wani abu ne ya faru ma ke shi ne da laifi ce dai haƙuri. Ai matan na tuwo ba ta rasa miji. Ke dai ƙoƙarin ki dai ki riƙa ansowa kina kawo. Duk abin da ya baki ki kullo ki kawo min. In na sawa ne ki kawo min. In kuɗi ki baki ki kullo kafa ki bari fa baban ki fa i gani fa. Dan yanzu ce masa nayi adashi nake yi nake sai miki waɗannan kayayyakin saboda ba na sa ya zo ya fara tada jijiyoyin wuya saboda shi na fuskanci wata irin muguwa aƙida ce da shi. Ni kuma ba za mu shirya ba. Dan ni haka kurin ba zai hana ni cin arziki ba. Yawwa.
Ina fatan gobe dai za ki je makaranta.
A zan je mana, ni da sassafe ma zan tashi a tafi makaranta.
To shi ke.
Au, ban faɗa miki ba. Akwai wani shawarar da nake so na baki. Dan Allah, dan Annabi sai maki rabu da wannan yaron. Yaro ba abin da yake tsina na miki sai dai kawai ya takura miki.
Ki rabu da shi, ni ban ga me kike so a jikinsa ba. Kin gan shi baki kiran ya ka san amalan Yarabawa.
La ilaha illallah. Ban taɓa san zaki faɗa ka ba. Wallahi bari in baki wani labari. Masu kuɗi ba sa auren mu talakawa. Talaka dan uwanmu ne zai aure mu, su ma sun fi son su aure yar masu kuɗi inda za a ƙara musu jari. Kin gani gara da gidan talaka na da Allah ya bani arziki kashi ne a ƙasa ake takawa. Mu ma wata rana sai Allah ya ba mu mu zama masu kuɗi. Ba wanda aka haifa da arziki.
Ni dai ba zan zauna yar talaka ba in auri ɗan talaka, ba zai yiwu ba.
Ni yan nan kai sarki ubanka talaka. La ilaha illallah. Allah ka gyara mana.
Kana ji ko? Ka daure ka je ka ganta. Ku daidaita ku yi magana. Kawai ai magana aure.
To ai umma, da sai a tsaya a tambaye ni tukunna. Ina so ko ba na so, ita ma ta waje ba ta so don ba ta san magana ba.
Me yasa kuke haka ne? Kamar wani irin a tambaya, me za a tambaya? Wannan magana fitin Alhaji na da rai aka je aka daidaita ta. Da mahaifinka da mahaifinta su suka yi maganan nan. Ku me isa 'ya'yan zamani ba kwa jin magana ne? Kun fi so ku yi shashanci. Kun fi son soyayya da baka san asalin, ka je ka ɗauko yarinya baka san asalinta ba, baka san asalin iyayenta ba, shikenan a zo a yi aure. Bata san darajar naka iyayen ba, kai ma baka san darajar nata iyayen ba. A zo a yi ta tafka tsiya.
To umma, ai zamani ya riga ya canza yanzu. Kamata a ce irin mun san juna, ta san ni na san ta, mun saba, ba kuma kawai a zo kawai lokaci guda a ce kawai an yi auren abun nan ba wani.
To a hankali za ku san juna. Ka je ka ganta a hankali sai ku san juna, ku fuskanci juna. Amma wannan magana ta ƙare. Idan kuma abin da ranka yake so za ka yi, bismillah, ga fili ga mai doki, sai yanzu ba maka wa'annan.
Zan je din same ta.
To.
Zan je shirya.
Yawwa, to gwara ka je.
Lafiya lau. Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Ban san ta zan fara wannan magana ba. In kuma kin ce in fara ta koya, to sai in fara. Na san dai kafin ta fito. Lafiya lau. Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Ban san ta zan fara wannan magana ba. In kuma kin ce in fara ta koya, to sai in fara. Na san dai kafin ta fito an ce miki wanda zai zo ko? Haka ne ma daga gida an ce mu garin wajen zo. Saboda haka wannan magana ce da haɗiya mahaifina da rai suke magana da mahaifinki an kammala. Ita mahaifiyata ta faɗa mana wani abu ne kawai saboda in sani kuma saboda ya kamata a yi. Kuma na san ba su yi wani magana ba sai ganin sun ce sai ganin sun fahimci cewa wani abu ya dace a yi shi. Sun yi ba da hankalinki, sun yi ba da hankalina. Amma a bisa gaskiya na zo ne wurinki akan umarnin iyayen na, dan duk wanda ya saba maganar iyayensa gaskiya zai ga ba kyau a nan duniya, kuma zai ga ba kyau a duwansa ɗabi'unsa, haka ma fuskar su zai ga wani abu da zai ji daɗinsa. Akwai wadda muke soyayya da ita kuma tana sona ina son ta, mun yi alƙawarin aure, kuma na ga ci iyayena sun faɗa mun in zo, in ki zuwa ina ganin gaskiya ban kyauta ba, shi sa na zo. Kuma kin san ita soyayya take abu ne wanda yakan ratsa zuciya, yakan ratsa jini, kuma yakan ratsa cikin ƙashi. Ba yadda zan iya rabuwa da wannan yarinya da muke soyayya da ita. Kuma ba mamaki ke ma akwai wanda kuna alƙawari da shi, kuna so da juna, kuna soyayya da juna, kuna san shi na san ki, kuma ki rabu da shi ina ganin ki ma wannan abu bai dace ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Saboda haka ke ga za a yi wannan abu.
Kamar yadda ka ce ni ma haka ne. Dan dai na bi umarnin iyayena ne. In ba haka ba ni ma akwai wadda muke soyayya da shi.
Kaga yanzu shi kenan na samu damar auren shi.
Sai dai mai addu'a Allah sa wani abu shi fa alheri a gare mu. Kuma da Allah ba mutanen gidan haƙuri. Suna gaishe su ƙwarai da gaske. Na gode.
Sannu na.
Da anjima.
Amma Nasiru dai yau ba za ka fita ba ko?
Haba, wa yake magana fita? Daga biki ko sati ba ban garin ka fita.
Yawwa.
An ji na fara fita sa'in sati ɗaya ko sati 2 ko bayan haka ma su irin ƙarfe 2 ne ko ƙarfe 3 su rinka fita na gidan nan.
Dama na zata za ka fita ne.
A ba inda zan je.
Yawwa, ban faɗa maka ba. Lokacin da ake biki na ara 10,000 a gurin inna. Na ce mata in ya so naka komai ya zama daidai na baka.
Ke bana tsaye ki me aka yi 10,000? What is 10,000 naira? Ana kin faɗa mata tun da sai in baki. Na sama Allah wani kuɗi ne masu yawa. To kin ga yanzu ki je a kan gado. Muku na suna nan. Sai ki ɗauka ki je ki buɗe drawer ɗinta. Sai ki ɗauka, kuma idan akwai wani kuɗi ma da suka ansa a gida ɗan lokacin bikin, sai kawai ki tambaye su ki ɗiba ki ba su kawai.
Bacci kake ji?
Wannan ce me ake rufa a gidan ne?
Wala ma da wani ko ruwan ya